ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, a wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 5 miladiya ta 2021. A kuma kamar kullum muna cikin tafsir Suratul Anbiya, a inda muka kwana akan aya ta 98. A mun saba kafin mu shiga karatu mukan ansa wasu tambayoyi, a duba da cewa muna buƙatar mu ga cewa mun kammala wannan sura kafin ƙarshen kwanakin wannan tafsiri, kuma gaba mu muna da kimanin wajen shafi guda. Idan muka ce za mu ci gaba da ansa tambayoyi kamar yadda muka saba, to za mu kwana a daji, ba za mu kai ƙarshe ba. Saboda haka akwai buƙatar mu haƙura da ansa tambayoyi domin mu samu mu kai ƙarshen surar, saboda kwanaki kaɗan suka rage mana daga wannan, bai fi yi huɗu ba nan gaba. Saboda haka za mu haƙura da ansa tambayoyi. Akwai tambaya ɗaya da za mu ansa yau, wanda wani ɗan uwa ya aiko yake tambaya game da abin da yake faruwa a wasu daga wasu limamai ko malamai na ƙin yadda su ɗaura aure har sai sun ga medical exam. Menene hukuncin wannan? A wannan test da ake yi na ma'aurata biyu kafin su yi aure, idan ya kasance doka ce a ƙasa na cewa kada a ɗaura wa ma'aurata biyu aure sai kowannensu ya yi wannan gwaji na wasu cututtuka da aka zana, ya zanto wannan doka ce ta yadda idan aka yi ɗaurin auren ba da wannan ba, ana iya hukunta wanda shi ya jagoranci ɗaurin auren. To kaga a nan idan shi liman ko shi malami mai ɗaura aure ya buƙaci a nuna masa don gudun kada ya je ya yi wani abin da zai taka doka kuma doka ta taka shi, saboda haka bai yi laifi ba a nan idan ya kasance wata doka ce aka ajiye ta yadda karya dokar za ta cutar da shi. Saboda haka ɗaura auren, ya ɗaura wa ma'aurata aure, wannan ba wajibi ba ne a kansa, amma ya kiyaye lafiyarsa, ya kiyaye mutuncinsa, wannan wajibi ne a kansa. Saboda haka ba zai yi abin da bai zama wajibi ba kuma ya je ya fada cikin abin da zai cutar da shi. Saboda haka idan har akwai wannan dokar wadda ta ce kada ya ɗaura aure, in kuma ya ɗaura akwai wata abu da zai biyo baya, to kaga wannan yana da uzuri wanda zai sa ya kawo wannan sharaɗin. Haka nan ma'aurata biyu kowannensu yana da dama ya ce shi ba zai ɗauruwa ɗaya daga ciki ya ce ba zai auren ba sai an kawo wannan takarda ta gwaji. Miji yana da dama ya sharɗanta haka. Hakanan ita ma matar da za a aura ko yarinya da za a aura tana dama ta sharɗanta haka, ko iyayenta, waliyanta su sharɗanta haka. Wannan babu laifi in suka sa wannan sharaɗin. Almuslimuna ala shurutihim. Idan ya zanto babu wata doka kuma su ba su sharɗanta wa kansu haka ba, to kuma a nan babu wani wanda yake da hurumin kuma ya ce aurensu ba zai yiwu ba sai ya ƙaƙaba musu wannan sharaɗin. Saboda shi wannan baya daga cikin sharuɗan aure na cewa sai an yi tasa-tasai an gwada sannan aure zai yiwu. An san sharuɗan aure a musulunci Sanannu ne, rukunan aure sanannu ne. Abinda ake buƙata a aure, a san suwaye za su yi auren, da mijin da matar a san su, da shine ake kira almahal. Sannan kuma a samu waliyi da ɓangaren ita wacce za a aurar, zanto tana da waliyi, waliyin ta ne zai aurar da ita, ko kuma in ba ta da waliyi, shugaba na al'umma ya zanto shine zai jagoranci walittakar ɗaura aurenta. Wannan shine rukuni na biyu. Rukuni na uku ya zanto akwai sadaki. Kada ya zanto an sharɗanta rashin sadaki, ya zama akwai sadaki, ko da ba a bayar da shi a lokacin ba, ko da ba a san nawa ne ba, amma dai ya zanto akwai shi. Sannan kuma ya zanto akwai shaidu, ma'ana waɗanda za su halarci ɗaurin auren, ko dai shaidu ko kuma ya zanto auren an yayata shi, mutane sun san shi. Sannan sigar da za a gudanar da ɗaurin auren da ita, neman auren da kuma bayarwa ta ɓangaren waliyi da shi wakilin miji ko shi mijin kansa. Idan aka samu wannan, shi na aure ya ɗauru. Duk wasu abubuwa to kamaliyat ne ko tahsiniyat ne, ba su da alaƙa wajen yiwuwar auren ko rashin yiwuwarsa. Wani sharaɗi da za a samu ta ɓangaren matar ko ta ɓangaren mijin, wannan ba shi da alaƙa da ingancin auren. Saboda haka idan wani ya zo ya ƙara wani sharaɗi ko wani rukuni, to wannan ya canza shari'ar Allah. Saboda haka ba wanda yake da wannan hurumin, la gwamnati wala mutum ɗaya wala liman wala miji ko mata. Amma idan mutum shi a karan kansa ya sharɗanta wannan, wannan yana da dama ya yi wannan sharaɗin, amma kai ya tazanto wato a ga cewa ko auren ba zai inganta ba sai da wannan. Cututtukan da ake ɗaukan su suke transmitting zuwa daga wani zuwa wani, cututtuka ne da sun daɗe, illa iyaka kawai ai ta gano wasu da kuma wasu hanyoyi na kare kansu. Amma ko daman can akwai su ai, ba wai yanzu suka fara ba. Akwai sama da cuta 800 da wani abu waɗanda suna iya ana iya ɗauka daga wani zuwa wani. Amma babu inda shari'a ta taɓa gitta wannan sharaɗin cewa lalle sai an yi bincike an gano cewa babu waɗannan cututtukan sannan za a yi aure. Idan masu aure suka ga za su yi aurensu, ba abin da zai hana su yi aurensu. Idan kuma suka ga sai sun san yanayin juna, wannan ma suna da yancin haka, ba za a haramta musu yin hakan ba. Amma ba a sharɗanta wannan ba, su ba su sharɗanta haka ba. Wani ya ce ba zai ɗaura auren ba, ko kuma yana ganin ko an yi auren ma bai yi ba, wannan canza shari'ar Allah ne, bai dace ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Da ku lalle ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, makamashin jahannama ne. Antum laha waridun, ku masu shigarta ne. Law kana haula'i alihatan ma waraduha, da waɗannan da kuke bautawa alloli ne, ababen bauta ne na gaskiya, ma waraduha, da ba su shige ta ba. Wa kullum fiha khalidun, dukkaninsu masu dawwama ne a cikinta. A wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa mushrikai waɗanda suke bautawa gumaka, duwar watsu da sassaƙe-sassaƙen da suke bautawa ba Allah ba. Allah yana gaya musu cewa da su da ababen da suke bautawa dukkaninsu za su shiga jahannama, za su zamo makamashin wutar jahannama. Allah ce kuma da a ce abin da kuke bautawa ɗin da gaske ababen bauta ne na gaskiya, da ba za su shiga jahannama ba, kuma ba za su bari kuma a sa ku cikin jahannama ba. Babu shakka an bautawa abubuwa da dama. Akwai waɗanda aka bauta musu da yardarsu, akwai waɗanda aka bauta musu ba tare da yardarsu ba, akwai waɗanda aka bauta musu ba su ma san ana bautar su ba. Akwai waɗanda aka bauta musu da yardarsu, su ne shaidanu, waɗanda ake bautar su tare da yardarsu, sawa'un shaidanu cikin mutane ko shaidanu cikin aljanu. Suna nuna wa mutanensu ko masu bautar su cewa sun cancanci a bauta musu, saboda aka bauta musu, kamar irin su Fir'auna da suke cewa ma alimtu lakum min ilahin Ghairi, ban san kuna da wani abun bauta ba sai ni. Kaga waɗannan ababen bauta ne da aka bauta musu da yardar su. Akwai waɗanda aka bauta musu ba tare da yardar su ba, ba tare da zaɓin su ba, sun ma yi faɗa da waɗanda suke bauta musu, sun nuna musu cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, kamar annabawa da salihai da ma mala'iku da aka bauta ma. Waɗannan an bauta musu amma ba da yardar su ba, ba su amince da bautar da aka yi musu ba. To waɗannan babu shakka ba za su shiga ƙarƙashin wannan ayar cewa sun zama hasabu jahannam ba. Akwai waɗanda aka bauta musu ba su ma san ana bautar su ba, saboda ba su da idraki, kamar ruwar watsu, kamar sassaƙi, kamar abubuwan da dai ake ganin su daskararru ana bauta musu, kamar masu bautar ruwa ko masu bautar itace. Waɗannan sun bauta wa abubuwan da ba su da ma idraki, ba su ma san ana yi ba. To waɗannan duka za su shiga hasabu jahannam, za su shiga kiraren jahannama ko kuma makamashin jahannama. Amma waɗanda aka bauta musu ba tare da amincewarsu ba, mutane na ƙwarai, waɗannan a ranar gobe kiyama za su nesanta kansu daga waɗanda suke bauta musu. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Ranar da za mu tara su gaba ɗaya, sannan Allah ya ce wa mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, yanzu waɗannan ku suke bautawa, ku suka kasance suna bautawa? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljanna aktharuhum bihim mu'minun. Sai ce tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin mu ba su ba, kai ne abun bautan mu ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljinn, a suna dai bautawa aljanu ne, wato shaidanun su na aljanu da suka ƙawata musu wannan bautar su suke bautawa. Aktharuhum bihim mu'minun, yawancin su da su suka yi imani. Annabi Isa, Allah subhanahu wataala zai ce anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim, kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai tsayar da Annabi Isa alaihi salam, ya ce da shi a anta qulta lin-nas, yanzu kai ne ka gaya wa mutane ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, cewa ku riƙe ni ni da mahaifiyata ababen bauta ba Allah ba? Allah ya tsare shi ya masa wannan tambayar, kai ne ka gaya wa mutanenka cewa su bauta maka kai da mahaifiyarka ba Allah ba? Qala subhanak, Annabi Isa ya ce tsarki ya tabbata gare ka, subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani bih, ba ban taba gaya musu abin da ba shi ka umarce ni da shi ba. An ibudullaha rabbi wa rabbakum, abin da na gaya musu kenan, ku bauta wa Allah shine ubangiji na shine ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, sanda nake nan a halarci ina ganin abin da suke yi, ma dumtu fihim, lokacin da nake tare da su. Falamma tawaffaitani, lokacin da karɓi raina, kunta anta raqiba alaihim, zanto kai ne mai sanin abin da suke aikatawa, domin kai ne a halarci masanin dukkan komai. Saboda Annabi Isa alaihi salam ya nesanta kansa daga waɗanda suka bauta masa ba Allah ba, ya nesanta mahaifiyarsa daga waɗanda suka bauta mahaifiyarsa ba Allah ba. To babu shakka waɗannan su kansu masu bautar Allah ne, ba waɗanda suke cewa a zo a bauta musu ba ne. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahzura. Allah ce waɗannan da suke bautawa, wato mala'iku da annabawa irin Annabi Isa da Uzair da Yahudawa suke bauta masa, yad'u yabtaghuna ila rabbihim alwasila, su ma suna neman tsanin da za su kai ga ubangijin su ma suna ibada yadda za su samu kusanci da ubangijin su. Ayyuhum aqrab, da su da su waye fi kusanci? Kowannen su nema yadda zai samu kusanci yake da Allah. Wa yarjuna rahmatahu, suna fatan samun rahmar Allah. Wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azabar Allah. Saboda haka waɗannan ba za su shiga ba. Don haka waɗannan da suka aka bauta musu ba tare da yardar su ba, da dukkan wani salihin mutum bawan Allah da za a bauta masa ba tare da yardarsa ba da zaɓinsa, ba zai zamo hasabu jahannam ba, ba zai zamo makamashin jahannama ba. Saboda bai saboda na farko ayar ma bata ƙunshi waɗannan ba.
Saboda Allah subhanahu wataala cewa innakum wa ma ta'buduna, ma aka yi amfani da ita, ma kuma ana amfani da ita ne li ghairil aqili, ga wanda ba shi da hankali shi ake amfani da kalmar ma a kansa. Saboda haka su waɗannan masu hankali ne, Annabi Isa, Annabi abin Uzair da kuma mala'iku da dukkan wasu salihai da aka bautawa, waɗannan ba ƙarƙashin ma suke shiga ba, suna shiga ƙarƙashin man ne. To kuma Allah cewa innakum wa ma, saboda haka ba su shiga ciki ba. Sannan abu na biyu, mala'iku da Annabi Isa da sauran mutanen ƙwarai, ayar da za mu karanta a nan gaba ta fitar da su. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Waɗanda mafi kyan kalmar mu, zancen mu na cewa su ‘yan aljanna ne, ula'ika anha mubadun, waɗannan waɗanda ake nesanta su ne daga wuta, wato ba su ba su shiga wuta. Saboda haka waɗanda za su shiga cikin su ne waɗanda aka bautawa irin duwar watsu da gumaka da waye, duk sun shiga ƙarƙashin wannan aya. Wataƙila wani ya ce, to me yasa za a haɗa waɗannan masu bautar da ababen da suke bautawa, kamar yadda Allah ce uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Wani ya ce, to me yasa Allah zai haɗa su gaba ɗaya da ababen bautarsu a cikin wutar jahannama? Abinda zai sa Allah ya yi wannan saboda ya ƙara musu baƙin ciki da nadama, su ƙara jin baƙin ciki da nadama yayin da suka ga waɗanda suka bautawa ga su tare da su a wutar jahannama. Saboda haka su riƙa sani, su ƙara gane cewa a dalilin waɗannan, a dalilin bauta ma waɗannan shi yasa yanzu suka tsinci kansu cikin wannan mawuyacin hali. Masu magana suna cewa an-nazaru ila wajhi al-aduwwi babun min al-azab. Ka riƙa kallon maƙiyinka shi kansa wata azaba ce. Saboda haka lokacin da za su gansu a wuta tare da waɗanda suka bautawa, ta kanta wannan wata azaba ce, don zai riƙa ba su baƙin ciki da takaici, ku ɗin nan muka bauta, ko muka bautawa, gashi yanzu halin da muke ciki. Sannan kuma a nuna musu cewa waɗannan da kuka kaddara cewa a duniya za su cece ku, a lahira kuka bauta musu, to yanzu ga ku ga su, dukkaninku Allah subhanahu wataala ya tattara ku a cikin wutar jahannama. Inda za su yi muku magani su yi wa kansu, su ba su iya tseratar da kansu ba su tseratar da ku. Ma ana bi musrikhikum wa antum bi musrikhi, kamar yadda shaidan zai gawa 'yan wuta, ni ba zan iya ceton ku ba, ba zan iya agaza muku ba, kuma ba za ku iya agaza mun ba. Inna kullum fiha, da ni da ku gaba ɗaya duk muna cikin ta. Saboda haka a lokacin su ƙara tabbatar da cewa eh lalle ashe aikin banza suka yi. Don haka su ji cewa ƙiyayyar waɗannan abubuwa ta ƙara tsanani a cikin zukatansu. Wani ya ce, to ai waɗannan gumaka duwar watsu ne, duwar watsu ne, wanda me zunubin su, me laifin su, za a ƙona su, za a shefa su cikin wuta? Su za a yi amfani da su ne a matsayin makamashi. Allah subhanahu wataala ce wa quduha an-nas wal hijara. Za a yi amfani da su ne a matsayin makamashi don a ƙara azabtar da su, ba wai don ya zanto azabtarwa ga duwatsun ba. Su a matsayin makamashi suke. Sannan kuma a tabbatar musu da cewa ba alloli ba ne. Law kana haula'i alihatan ma waraduha, da a ce su alloli ne ba za su samu kansu a cikin wutar jahannama ba. Allah ce lahum fiha zafirun.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Allah subhanahu wata'ala ce lahum fiha zafirun, suna ta ƙaraji a cikinta. Wahum fiha la yasma'un, kuma ba sa ji, ba sa jin kowane sauti a cikinta. Wato waɗannan mushrikai da ababen da suka bautawa za a jefa su a cikin jahannama, za su yi ta kururuwa a cikin jahannama, suna ihu, suna abin ƙaraji a cikinta saboda tsananin azaba. Fa amma alladhina shaqu, Allah ce fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ubangiji ya ce waɗanda suka taɓe suka zama ‘yan wuta, fafin nari za su tabbata a cikin wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq, suna ƙaraji suna kururuwa a cikinta, wanda yana nuna tsananin azabar da suke ciki. Wahum fiha la yasma'un, alhalin su a cikin wutar la yasma'una, ba sa jin kowane irin sauti.
Wato suna cikin wutar, Allah subhanahu wata'ala ya raba su da na'urar jinsu, saboda haka ba wani sauti da suke ji. Allah ya raba su da na'urar da za ta kai musu sautin ko za ta kai musu sauti, kowane irin sauti ne. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka ce, kamar Muqatil da Ibn Jarir da Ibn Ashur da Shanqiti, cewa Allah zai cire musu hasatu sam, na'urar da take kai musu ji, Allah zai lalata musu ita, saboda haka ya zanto ba sa jin komai. Su daga cikin malamai suka ce saboda shi wannan jin da za su riƙa kansa, su riƙa jin sautin, shi kansa zai iya dan saman musu wani kewa, zai dinga ɗebe musu kewa, zai dinga ɗebe musu kewa, dan samu wani hutu daga sautin ma da za su ji. To sai a hana musu wannan dan ya zanto azaba su ta tsananta. Ko kuma a'a, yayin da suke cikin azaba, kowannensu yana jin ɗan uwansa shi ma yana cikin irin azabar da yake ciki, to wannan zai iya saman masa da wani abu da zai ɗan rage masa jin raɗaɗin azabar tashi. Saboda abin da aka sani a ɗabi'a ta mutane, idan abu ba kai kaɗai ya shafa ba, ya fi maka sauƙi akan ya shafe ka kai kaɗai. Ko menene, idan ya zanto wata musiba ce da ta shafi kowa da kowa, duk wanda ke gefe da kai kaga cewa yana kuka da wannan abin, to wannan yakan ɗan sa maka ɗan sanyi a cikin ranka. Yana Laraba suke ta iza ammat khaffat, duk sanda musiba ta zama ruwan dare, to sai kuma ta zanto da sauƙi akan zuciya. Maimakon ka ga cewa kai kaɗai ne abin ya shafa. Ko a unguwa ne ka fito ka ga gidan kowa da daddare da wuta, amma gidanka duɗum, layin gidanka ya lalace, sai ka fi jin damuwa. Kaga waɗancan da wuta suka kwana, amma wallahi jiya san mu ba wuta. To ya amma aka ce unguwar ce duɗum, to sai ka ɗan ji dama dama, ai kwana wajen nawa ba mu da wuta, ba za ka ji damuwa ba. Amma a ce kai kaɗai, ko a ce transformer da yake baka wuta ko unit da yake shi ya lalace, amma na sauran makota kana leƙa ta window ka gansu da wuta tar, to duk abin sai ya fi maka ciwo. To wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. To a ranar gobe kiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai hana wa shi ɗan adam samun wannan sanyi sanyin a ransa. Idan ya toshe masa kunnuwansa, bai ma ji cewa na kusa da shi mai yake ciki ba, bare ya ji cewa ai ba shi kaɗai ba ne. To sai a toshe masa kunnuwansa, baya jin komai, kamar yadda Allah yake cewa walan yanfa'akum al-yawm, walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil 'adhabi mushtarikun. Tunda kuka zalunci kanku, to a yau zamantowa ku tare a cikin azaba ba zai amfane ku ba, jin ku kuna tare a cikin azaba ba zai amfane ku ba. Saboda haka babu wannan idza ammat khaffat din. Al-Khansa lokacin da aka kashe dan uwanta Sakhr, take kokawa, take cewa laula kathratul bakina hawli ala ikhwanihim laqataltu nafsi وما يبكون مثل أخي ولكن أعزي النفس عنه بالتسلي بالتأسي. Take cewa walaula kathratul bakina hawli ala ikhwanihim, ba dan na ga da dama waɗanda aka kashe musu ƴan uwa ba, ga su a kewaye da ni su ma suna kuka na sun rasa ƴan uwansu, laqataltu nafsi, da na kashe kaina. To waɗannan da take gani su ma ga su nan sun yi rashin ƴan uwa, wannan ya hana ta ta ɗauki wani matakin kashe kanta. Da cewa ma yabkuna misla akhi, duk mutanen da aka kashe musu ba su kai ɗan uwana ba, amma kuma ina ɗan sanyaya wa zuciyata, ina yayyafa wa zuciyata ainihin ruwan sanyi bit ta'assi, da ganin abin da su ma suke ciki, wanda yana sa in ɗan ji sanyi, amma ba wai dan abin da aka yi musu ya kai nawa ba. To shine wasu malamai suka ce an hana musu jin ne dan kada su samu wannan ɗan sanyi sanyin ran zuciyar. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar ya faɗi cewa wahum fiha la yasma'un, ba sa jin komai, ba sa jin wani sauti. A wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa a ranar gobe kiyama za a zo da kafirai, ba sa gani, ba sa magana, ba sa ji. Allah subhanahu wata'ala ce wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Ubangiji ya ce ranar da wa nahshuruhum yawm al-qiyamati, za mu tattaro su a ranar gobe kiyama, ala wujuhihim, akan fuskokinsu, umyan suna makafi, wa bukman ba sa iya magana, suna bebaye, wa summa suna kurami. Za su zo a haka. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar gobe kiyama baya gani.
Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Allah ce saboda zaluncin su maganar mu ta azaba ta tabbata akan su, fahum la yantiqun, dan haka ba sa iya magana. A wani gurin kuma Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa a lahira za su yi magana, za su ji, za su yi magana, kuma za su gani. Allah ce asmi' bihim wa absir yawma yatunana, wa ya kai jin su da ganin su ranar da za su zo mana. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Su riƙa cewa rabbana, ya ubangiji, absarna, mun gani yanzu mun ji. Kaga su ce mun gani mun ji. Rawara al-mujrimuna an-nar fa dhannu annahum waqi'uha. Manya masu manyan laifuka suka ga wuta ga ta ido da ido, har suka yi tsammanin cewa ko suka tabbatar da cewa za su fada. To ya za ka haɗa tsakanin ayoyin da suke cewa za a tashe su umiyan wa bukman wa summa, ba sa iya magana, da kuma ayoyin da suke nuna cewa ba wanda kai su ji da gani a ranar? To shine wasu malamai suka ce abin da ake nufi a farkon al'amari, abin da ake nufi a farkon al'amari, za su taso saboda firgici da tsoro su kasa ji da gani. Daga baya Allah subhanahu wataala ya dawo musu da jinsu, ya dawo musu da ganinsu, ya nuna musu wutar da za su shiga, ya nuna musu wutar jahannama su ji ruguginta. Duk Allah subhanahu wataala zai musu wannan daga baya. Wasu suka ce a'a, la yasma'un, ba sa jin abin da zai faranta musu rai, ba wai ba sa ji ne kwata-kwata ba, amma duk abin da za su ji wanda zai bakanta musu rai ne. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Allah subhanahu wataala ya ce ‘yan aljanna za su kira ‘yan wuta, ce mu dai mun samu abin da Allah ya mana, Ubangijinmu ya mana alkawarinsa gaskiya ne, mun gani. To shin kuma kun ga alkawarin Ubangijin gaskiya ne? Ce ƙwarai, na'am. Kaga ashe suna ji suna magana. Ma'ana akwai lokacin da za su ji su yi magana, sai dai abin da za su ji ba mai faranta rai ba ne, ba abin da zai faranta musu rai ba ne. Wanada ashabun nar ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah qalu inna Allah harramahuma ala alkafirin. Yan wuta za su riƙa kiran yan aljanna, suna kiran su cewa ku dan kwararo mana daga cikin abin da Allah ya azurta ku da shi. An afidu alaina min alma, ku dan kwararo mana ruwa saboda tsananin kishi, ku sako mana ruwa mu sha. Kaga ashe suna magana, amma in sun yi magana za su ji abin da zai faranta musu rai. Qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ai Allah ya haramta waɗannan, ya haramta ruwa da duk abin da yake cikin aljanna ga kafirai. Wanadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Su kirawo Maliku, Maliku ka kira, ka roki Allah kawai a gama da mu, a gama da mu, mu mutu. Ansar da za su ji innakum makisun, lalle ku masu dawwama ne a haka. La yamutu fiha wala yahya. Saboda haka suna ji, suna gani, suna magana, amma ba wanda za su amfana da ita ba, ba jin da za su amfana da shi ba, ba za su ji abin da, kamar yadda Allah ke cewa innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Wanda duk zai je wa Allah yana mai kafirci, yana mai kafirci, to zai yana da sakamakon wutar jahannama, la yamutu fiha wa la yahya. Ba zai mutu ba, ba zai rayu ba. Shi ba matacce ba, shi ba raye ba. Ma'ana ba zai mutu ba gaba ɗaya a ce an gama da shi, maganar azaba ta ƙare. Haka nan ba zai yi wata rayuwa mai daɗi ba, shi ne wala yahya, ba zai yi wata rayuwa mai daɗi ba. Saboda haka ashe akwai jin, amma jin da za su yi ba wani abu ba wanda yake da amfani ba ne. Wasu kuma malamai suka ce a tun lokacin da Allah zai ce da su ikhsa'u fiha wala tukallimun, ko rufe mun baki kar ku sake magana, to daga lokacin ne za su koma umiyan wa bukman wa summa, za su koma ba sa gani, ba sa ji, ba sa magana, saboda tsananin bakin ciki da ɗeba ƙauna, kamar yadda Allah ce wa waqa alaihimul qawlu bima zalamu fahum la yantiqun. Maganar Allah ta azaba ta riga ta tabbata akan su saboda zaluncin da suka yi. Allah ce fahum la yantiqun, dan haka ba za su iya magana ba. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, lalle waɗanda maganar mu mafi kyau ta cewa su ‘yan aljanna ne ta riga ya ta tabbata a kansu, ula'ika anha mubadun, to waɗannan ababen nesantawa ne daga wuta. La yasma'una hasisaha, ba ma za su ji ɗuriyarta ba, ba za su ji ruguginta ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, kuma su masu dawwama ne cikin abin da ransu yake sha'awa, abin da rayukansu suke sha'awa. La yahzunuhumul faza'ul akbar, firgici mafi girma ba zai tayar musu da hankali ba. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, kuma mala'iku za su tarye su suna cewa da su hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan shine yinin ku da ake muku alkawarin zuwansa. Munasabar wannan ayar da ayar da ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ayar baya ya faɗi hukubar waɗanda suka mutu suna bautar wani ba Allah ba, na kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. To sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo sakamakon wanda suka mutu akan tauhidi, suka mutu a cikin bautar Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa, kamar yadda haka al'adar alqur'ani ta gudana, aka wannan aka wannan, innal abrar innal fujjara lafi na'im innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. A faɗi wannan a faɗi wannan, haka alqur'ani ya saba, in aka tauna kuma sai a hura. Saboda haka Ubangiji ya faɗi azabar waɗanda za su cancanci azaba da irin wadda azabar da zai musu, sai kuma aka zo da maganar waɗanda suke masu biyar Allah subhanahu wata'ala da sakamakon da zai musu. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a baya ya faɗi halin kafirai da abubuwan da suka bautawa, cewa waɗannan da suka bautawa wasu ba Allah ba, to da su da ababen da suka bauta duk za su tafi wutar jahannama, duk za su zama makamashin wutar jahannama. To kaga a nan masu tambaya za su ce to ina makomar waɗanda aka bautawa ba tare da san su ba, ina makomar annaba wanda aka bautawa kamar Annabi Isa, ina makomar irin mutane na kirki kamar Uzairu da aka bautawa, ina makomar irin su Maryam alaiha salam mahaifiyar Annabi Isa da aka bauta mata, ina makomar mala'iku da wasu suka buka bauta musu cikin Larabawa suna cewa 'ya'yan Allah ne mata, ina makomar salihan bayi, wasu waliyan Allah na ƙwarai da wasu suka zo daga baya suna bauta wa kaburburansu, ina makomarsu, su ma duka hasabu jahannam ne. To wani zai zo da wannan tambayar, to shine Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana muradinsa da waccan ayar, cewa waccan aya ba ta nufin waɗannan bayan Allah don za su shiga ciki, domin su waɗannan sabaqat lahum minnal husna, Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar da cewa su 'yan aljanna ne, an riga ya an rubuta wannan cewa su 'yan aljanna ne, saboda haka su babu yadda za a yi kuma a tsince su a cikin wuta. A wannan aya tana da sababin sauka wanda al-Imam Tahawi a cikin littafinsa Sharhu Ma'ani al-Athar, Sharhu Mushkil al-Athar, da kuma at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir sun fitar da ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da sanadi wanda yake sahihi. Ibn al-Qayyim a cikin Shifa'ul Alil ya inganta shi, Ibn Hajar kuma a cikin Muwafaqatul Khabar al-Khubr al-Khabar ko al-Khabar al-Khubr shi ma ya inganta shi, ya hassana shi. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas yana cewa ayatun fi kitabillahi la yas'alu an-nasu anha, ga wata aya a cikin littafin Allah amma na kula mutane ba sa mun tambaya akan ta. Wala adri a'rafuha fala yas'aluni anha am jahiluha fala yas'aluni anha. Abinda ban sani ba, suna da masaniya ne akan ta shi yasa ba su tambaya ta, ko kuma sun jahilce ta shi yasa ba su yi min tambaya.
Sanin kada abu ka riga ka san ya yake, baka da buƙatar neman ƙarin bayani, kaga ba za ka yi tambaya ba, ko kuma ba ka san akwai abun ba, shi yasa ba za ka yi tambayar ba. To shine ya ce shi bai sani ba me yasa ba a yi masa tambaya akan wannan ayar. Almajiran suka tambaye shi cewa wace aya ce? Yace ayar da take cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, ayar da take maganar cewa ku da abin da kuke bautawa dukkan ku kiraren wutar jahannama ne, antum laha waridun, ku masu shigarta ne. Wannan ita ce ayar. Yace wannan ayar lokacin da ta sauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo karanta wa Qurayshawa cewa innakum, ku, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bautawa, hasabu jahannam, dukkan kuma kamashin jahannama ne, antum laha waridun, wa ma ta'buduna min dunillah, ko da abin da kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannam, makamashin jahannama ne, antum laha waridun, kuma ku masu shigarta ne. To wannan sai ya sa mutanen Makka suka damu, wato mushrikai suka damu, suka riƙa cewa Muhammadu yana zagin allolinmu, yana zagin ababen bautanmu. To akwai wani mutum da ake kira Ibn Ziba'ra, sai ya zo ya same su cikin suna ta jimami da ɓacin rai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagin ababen bautarsu, yana cewa makamashin su da su duk makamashin jahannama ne. Sai ya tambaye su me ya faru, sai suka ce masa shatama Muhammadun alihatana, Muhammadu ne yake zagin ababen bautanmu. Sai shi wannan Ibnu Ziba'ra sai ya tambaye su me yake faɗa, sai suka karanta musu wannan aya innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Ga abin da yake zuwa yana karanta mana, wai da mu da abin da muke bautawa ba Allah ba duk makamashin wutar jahannama ne, kuma zai mun shiga. Wannan abin ya dame shi, sai shi Ibnu Ziba'ra sai ya ce a kirawo masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a kirawo shi zai muƙabala da shi. Aka kirawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai wannan Ibnu Ziba'ra sai ya ce da shi, ya Muhammad, wannan ayar da yanzu kake karanta wa mutane cewa da su da abin da suke bauta ba Allah ba duk 'yan wuta ne, shin abin ya shafi ababen bautanmu ne mu kaɗai, ko ko duk wani abin da aka bauta ba Allah ba? Kana nufin duk wani abin da aka bauta ba Allah ba wuta zai tafi shi da masu bautarsa, ko kuma mu kaɗai ne kake nufin da muka bauta ma waɗanda za mu tafi wuta mu da ababen bautanmu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal li kulli man ubida min dunillahi azza wajal, duk wani da aka bauta ba Allah ba ya shiga cikin wannan ayar. Yana faɗar haka sai Ibnu Ziba'ra sai ce shi kenan mun kure shi, na rantse da Ka'aba mun kure shi. Ya ce ya Muhammad, sai ya dace ya Muhammad, ba kai kake riya cewa Isa bawan Allah ne na ƙwarai ba? Ba kai ne kake riya cewa Uzairu bawan Allah ne na ƙwarai ba? Ba kai ne kake cewa mala'iku bayan Allah ne na ƙwarai ba? Annabi ya ce ƙwarai ni ne, ni nake faɗa. Ya ce to ga Nasara ai sun bauta wa Annabi Isa, ga Yahudu su ma suna bauta wa Uzairu, sannan ga Banu Malih, yana nufin wasu ɓangare na ƙabilar Khuza'a cikin Larabawa, su ma suna bauta mala'iku. To me za ka ce a nan? Kana nufin duk waɗannan 'yan wuta ne? Yana faɗar haka sai su mutanen Makka manyan Ƙuraishawa mushrikai sai suka yi ihu, suka yi sowa, ma'ana an yi nasara kamar a ci bol. Azan aka ci bol sai a tashi a ihu, saboda haka sun cinye, sun kada shi. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Waɗanda kalmar mu ta cewa su ‘yan aljanna ne ta riga ta tabbata a kansu, waɗannan ababen nesantawa ne daga wuta. La yasma'una hasisa, ba ma za su ji ɗuriyarta ba, ba za su ji ruguginta ba, kuma suna cikin abin da rayukansu suke so za su samu. To sannan haka nan Allah ya saukar walamma duriba ibn Maryam mathalan idza qaumuka minhu yasiddun. Lokacin da aka yi misali da Isa dan Maryam, wannan misali shine wanda Ibn Ziba'ra yayi na cewa to ga Annabi Isa, ga Annabi Isa, ai shi ma an bauta masa. Shine Allah ce idza qaumuka minhu yasiddun, sai ga mutanenka suna ta shewa, suna jin daɗi. Wa qalu alihatuna khairun am hu? Ce to shikenan, in dai har Annabi Isa ma zai shiga, To allolinmu su suka fi da ba za su shiga ba? Mun yadda, tunda har Annabi Isa shi ma za a sa shi, mu ma a sa allolin namu. Allah ce ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ba su ba da wannan misalin gare ka ba sai dan jayayya, domin su mutane ne dama masu tsananin jayayya. Saboda haka wannan abu da Ibnu Zaba'ara ya zo da shi shine yasa Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan bayin Allah na ƙwarai ba za su shiga ba. Ibn al-Qayyim a cikin Shifa'ul Alil yake cewa wannan hujjar ta shi Ibnu Ziba'ra hujjar banza ce, ba za ta danganci ayar ba, domin Allah subhanahu wataala cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillah, kamar da muka faɗa, bai ce wa man ta'buduna min dunillah ba. Kaga Annabi Isa ba ma zai shiga cikin ma ta'buduna ba, hakanan Uzairu ba zai shiga ba, hakanan mala'iku ba za su shiga ba. Saboda sannan kuma ayar Makkiya ce, ana magana ne da mushrikai, shi yasa alfarko Allah ce innakum, aka fuskantar da maganar zuwa ga su mushrikai waɗanda ayar ta sauka a lokacinsu. Innakum wa ma ta'buduna, an san kuma waɗannan mushrikai abinda suke bautawa, duwar watsu suke bautawa, gumaka suke bautawa. Saboda kaga lafazin innakum da lafazin ma da yake cikin ayar duk yana kaɗe waccan hujja, yana kawar da waccan hujja ta Ibnu Zibara. Saboda haka waɗannan da ya kawo ba ma za su shiga cikin maganar da ayar take ba. Wani ya ce ai min jihatil qiyas, ta fuskar qiyasi ne ya shigo da waɗannan, ba wai ta fuskar lafazin ayar ba. In aka duba, ai ayar ta ce za su shiga wutar jahannama ne saboda an bauta musu. To in saboda an bauta musu ne za a sa su wutar jahannama, ai waɗannan ma an bauta musu. Sai ce to ta nan ne suka haɗu. To shine Ibnu Qayyim yace a nan ma sai a bashi ansa da cewa akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwan da aka bautawa da su waɗannan da yake ƙoƙarin yace duk za su shiga. Akwai bambanci ta fuskoki daban-daban. Na farko dai, su mala'iku da Almasihu Isa ibn Maryam da Uzairu, dukkanin waɗannan sabaqat lahum min Allahil husna, kyakkyawar kalma ta Ubangiji na cewa su 'yan aljanna ne ta riga ta tabbata a kansu. Don haka ba su yi abin da suka cancanci wuta ba. Don haka don wasu sun zo sun yi bauta, sun bauta musu tare da Allah, wannan ba zai sa su a sa su wuta ba, tare da cewa su a karan kansu sun nuna ƙiyayya da wannan, ba su nuna, wato sun nuna ƙiyayya ga shirka da Allah, kuma sannan sun yi kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai a rayuwarsu. Saboda haka daidaita su da gumaka a nan daidaita wasu abubuwa ne mabambanta, daidaita wasu abubuwa ne mabambanta. Wannan kuma shine halin mushrikai, kamar yadda suka daidaita ciniki, kasuwanci da riba. Qalu innamal bai'u mithlu riba, suka ce da ciniki da riba ai duk neman riba ce, duk neman riba ce. Mai ciniki yana kawo kayansa kasuwa ne dan ya samu wani abu akan abin da ya sayo, shi ma mai riba yana bayarwa ne dan ya samu wani abu akan abin da ya bayar. Saboda haka suka ce babu bambanci. Kaga sun hada abin da Allah ya haramta da wanda ya halatta, sun yi musu kuɗin goro. Wa qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Kamar yadda a harkar cin mushe nan ma suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me bambancin abin da kuka yanka da hannunku ya mutu da abin da Allah ya kashe? Ya za ku ci abin da ku kuka kashe, ku ki cin abin da Allah ya kashe? To kaga anan su ma sun daidaita abin da aka yanka shi ya tsarkaka da abin da ya mushe. To sau haka ahlul batil suke, za su riƙa hada abin da Allah ya raba, abin da masu hankali suka raba tsakaninsu, abin da fitira ma take nuna akwai bambanci, sannan kuma su raba abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka haɗe. Sannan bambanci na biyu, su waɗannan duwatsu ne, waɗannan abubuwan da za a sa a cikin wutar jahannama, gumakan da suke bauta, Lata da Uzza da Manat, duk waɗannan wasu duwatsu ne, gungurmin duwatsu ne suka sassaƙa suke bauta musu. Su kuma duwatsu asali ba a kallafa musu komai, kuma ba su da wata rayuwa irin wanda ɗan adam yake da ita, mai magana, mai jin daɗi, mai jin raɗaɗi, mai jin daɗi. Ba su da wannan rayuwar a tare da su. Saboda haka idan aka sa su a cikin wuta tare da masu bauta musu, a nan an nuna cewa ba su cancanci bauta ba, don a wulaƙance suke, sannan kuma su kuma ba azabtuwa za su yi da wannan wutar ba, ba raɗaɗinta za su ji ba, ba zacinta za su ji ba. Wanda za su ji zafinta su ne waɗanda Allah ya musu halitta irin ta mutum ko aljan. Kullama nazijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab.
Amma waɗannan duwar watsu ne Allah subhanahu wataala bai yi su da irin wannan halittar ba. Saɓanin Annabi Isa, Uzairu, Maryam da mala'iku, waɗannan suna iya azabtuwa in an sa su a wuta. Saboda haka kaga dan an sa wanda ba zai azabtu ba, sai dai ya zanto ma makamashi na azabtar da wanda ya bauta wa Allah, ya bauta ma wani Allah, ba shi yake nuna za a sa wanda shi zai ji raɗaɗi ba tare da cewa shi babu ruwansa a cikin abin da aka yi na bauta. Sannan abu na uku, Ibn Qayyim ya ce su waɗannan da suke bauta ma a mala'iku ko suke bauta wa wasu annabawa kamar Annabi Isa ko Uzairu ko suke bauta wasu salihai, a zatansu suna bauta ma waɗannan bayan Allah ne, amma alal haƙiƙa ba su suke bauta ba, shaiɗan suke bautawa. Suna bauta wa shaidanu ne, domin su waɗannan bayan Allah ba su suka ce a bauta musu ba. Babu inda za ku samu cewa Annabi Isa ce ku bauta mu, babu shi. Ko mala'iku sun ce a bauta mun. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunillah min dunihi ko min dunillahi fa dhalika najzihi jahannam. Duk Allah ce duk wani daga cikin mala'iku da zai ce shi Allah ne ba Allah ba, Allah ce wuta zai kai shi. Saboda babu wanda cikin mala'iku ya taɓa cewa shi Allah ne a masa. Saboda haka ku da kuka bauta ma wasu ba Allah ba, shaidanu kuka bautawa. Kamar da Annabi Ibrahim alaihi salam ce la ta'budu shaytan, kada ka bauta wa shaidan. Shi ce bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Aljanu suke bautawa, don haka duk yawancinsu sun fi yin imani da su. Haka wanda duk zai bauta ma wani ba Allah ba, alal haƙiƙa shaidan yake bautawa. Shi yasa Allah ce alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ashe ba mai alkawari da ku ba ya ku ƴan adam, kar ku bauta wa shaidan. Saboda duk wani wanda zai bauta ma wani abu, gunki ne ko menene, shaidan yake bautawa alal haƙiƙa. Saboda haka su waɗannan da aka bautawa alal haƙiƙa ba su aka bauta. Don haka abin da aka bauta shaidanu ne, don haka da su da shaidanunsu su za a saka a wuta. Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, lalle waɗanda mafi kyan zancenmu na cewa su ‘yan aljanna ne ya riga ya gabata gare su, wato muka sani cewa a cikin iliminmu cewa tun azal cewa su ‘yan aljanna ne, ula'ika anha mubadun, to waɗannan su ababen nesantawa ne daga jahannama. Ranar alƙiyama ba za su shige ta ba, ba za su kusance ta ba, ko da ko wasu sun bauta musu, tunda sun bauta musu ne ba tare da yardar su ba, ba tare da zaɓin su ba. Saboda haka su ba za su gamu da wani abu ba, illa Allah subhanahu wataala zai nesanta su daga wutar jahannama. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 8 akan wannan aya yake cewa innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Yace faman sabaqat lahu min Allahi alhusna fala budda an yasira mu'minan taqiyan. Duk wanda ya riga ya gabata maganar Allah, zancen Allah ya riga ya tabbata akan sa cewa shi dan aljanna ne, to wannan dole ne ya zama mutum ne mumini, ya zama mutum ne mai kiyaye dokar Allah. Faman lam yakun min almu'minina lam yasbiq lahu min Allah alhusna. Wanda duk bai zanto mumini ba, to wannan maganar Allah mafi kyau bata riga ta tabbata a gare shi ba. Wanda duk ya zama maganar Allah mafi kyau ta cewa dan aljanna ne ta tabbata gare shi, to sai ka same shi mumini ne mai takawa. Wanda kuma maganar Allah mafi kyau na cewa shi dan aljanna ne bata riga ta tabbata a kansa ba, to ba za ka same shi mumini mai takawa ba. Yace walakin idza sabaqat lil abd min Allah sabiqa ista'malahu bil amal alladhi yasiluhu bihi ila tilka sabiqa. Sai dai duk wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara masa tun fil azal cewa dan aljanna ne, to dole ne zaka same shi yana aiki irin na yan aljanna. Zaka same shi yana aikin da zai kai shi ga wannan kaddarar da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya kaddara masa. Duk wata kaddara da bawa da Allah zai kaddara wa bawa, to zaka same shi yana aikin da zai kai shi ga wannan kaddarar. Wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara masa haihuwa, zaka same shi yayi aure kuma ya kusanci matar ta yi ciki sannan ta haihu. Amma ba zai kaddara masa haihuwa ba kuma ya rayu haka kawai ba tare da aure ba, dole sai da asbab din samun wannan. To shine malai yake cewa fa inna Allah subhanahu qaddara al-asbab wal musabbabat Fasabaqa minhu hadha wa hadha. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya kaddara komai, ya kaddara sababin, ya kaddara abin da sababin zai haifar. Saboda haka kowanne daman cin yana cikin kaddarar Allah subhanahu wataala. Faman dhanna anna ahadan sabaqa lahu min Allah husna bila sababin faqad dalla. Wanda duk zai ɗauki cewa maganar Allah fi kyau ta riga ta gabata gare shi ba tare da wani sababi ba kuma zai shiga aljanna, wanda ya ɓace. Dukkan wanda zaka same shi dan aljanna ne, to zaka same shi kuma yana aiki irin na aljanna, yan aljanna. Ba zai yiwu ba ya zanto dan aljanna ne kuma sannan yana aiki irin na yan wuta. Zaka same shi yana neman hanyar shiga aljanna din. Wanda zai ɗauka cewa a'a, ka shantake, in Allah ya riga ya dan kai dan aljanna ne kawai zaka shiga aljanna, to wannan batacce ne. Bal huwa subhanahu muyassirul asbab wal musababat. Allah shine yake hore sabubba kuma yake hore abin da sabubban ke haifarwa. Wa huwa qad qaddara fi ma madha hadha wa hadha. Tun farko can fil azal Ubangiji ya kaddara wannan kuma ya kaddara wannan. Allah ce ulaika anha mubadun, su waɗanda ake nesantawa ne daga gare ta. To wani ya ce to a ya za a nesanta su? Gashi Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ce babu wani daga cikin ku sai ya bi ta wuta, sai ya keta ta cikin wuta. To ya za a ce ulaika anha mubadun, za a nesanta su? To abin da ake nufi mubadun, za a nesanta su daga radadinta da zafinta da azabarta. Ba za su ma jiyo hucin azabarta ba, ba abin da ya hada su da azabarta. Saboda haka koda sun wuce ta cikinta, sun wuce ta kan siraɗi, ba za su ji komai ba. Domin sanda za su wuce ɗin ma wataƙila ba ma sun wuce ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa waɗanda za su wuce ta kan siraɗi, wasu za su wuce wato kamar ƙiftawa, wasu za su wuce kamar walƙiya, wasu za su wuce kamar iska, gudun iska. Kowanne da kwai gwargwaron yadda zai wuce. Saboda haka za su wuce ta jahannama ɗin, ta kan jahannama ɗin, amma ba lalle ne su ji komai nata ba. Shi yasa Allah ce la yasma'una hasisaha, ba ma za su ji ɗuriyarta ba, ko ba za su ji ruguginta ba, ba za su ji ƙarar jahannama ba, ballantana ta ƙona jikinsu, duk ba za su ji wannan ba. La yasma'una hasisaha shine ma'anar ula'ika anha mub'adun din, kamar da Ibn Ashur yake cewa mub'adun din shine la yasma'una hasisaha, nesanta su din shine ba ma za su ji ruguginta ba, ba za su ji sautinta ba, ba za su ji ƙaranta ba. Saboda haka ba za su ji zafinta ba. Alhasis shine as-sautu alladhi yablughu al-hiss, shine alhasis, ƙaran da zai kai ga kaji shi da kunne. Saboda haka kowane ƙara ko ya yi nisa, idan har ya kai ga yadda za ka ji shi daga kunne, sunan shi hasis. Inda har ya kai shi ga kunne, abin da ake juyowa ya fi nisa, abin da kunne kan iya juyowa ya fi nisa akan wanda ido kan iya gani. Ganin ido bai kai nisan ji ba. To saboda haka ana maganar an nesanta su nisan ji ba ma nisan gani ba. Sai sa aka yi amfani da la yasma'una hasisaha, ba ma za su ji wato ɗuriyarta ba, ko ba su ji ruguginta ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikin abin da ransu yake so na ni'imar aljanna, ba za su rasa shi ba. La yabghuna anha hiwala, ba za kuma su nemi canji ba, saboda gamsuwa da abin da suke ciki. An san cewa komai da mutum zai zanto yana amfani da shi yau da gobe, ba mamaki ya ji ya ginshe shi, ya ishe shi. To amma babu a wannan aljanna, don abin da kake amfani da shi ba za ka ji kana buƙatar canji ba. Za ka ji kowane lokaci ni'imarsa ta tajaddad, tana sabuntuwa ne, tana sabuntuwa. Saboda haka za ka dawwama a cikin wannan ni'ima, babu lokacin da za ta gushe ko kuma ka buƙaci canji game da ita. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka yi na dai ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.